Kamar yadda muka saba, a Startalk Naija kullum muna kawo muku baƙi ne na musamman domin jin yadda suke tafiyar da rayuwarsu ta yau da kullum. A yau ma mun zo muku da wani daga duniyar fina-finai. Matashin jarumi ne mai farin jini wanda yake taka rol ɗin ɗan daba a fina-finai. Wannan salon ya sa mutane da yawa suna kallon sa da wannan siffar a zahiri. Startalk Naija na matuƙar godiya da ka amsa gayyatar mu.
Ni ma ina godiya da aka gayyace ni.
Masha Allah. A taƙaice, ka gabatarwa da masu kallo wane ne kai?
To, sallama a farkon fari, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Jama'a, suna na Abubakar Kabir Arewa, wanda aka fi sani da Alhajin Hamisu Breaker Ɗorayi, inkiya jajaye a cikin a duniya, raga a fim ɗin Sanda, Jaka Busa na wani fim Shakundum, sannan kuma ƙaura a cikin Jikokin Mai Gari.
Duk kai kaɗai.
Duk ni kaɗai.
Wayannan sunayen da ka rero duka kai kai kaɗai.
Kowanne na kai.
Kuma duk ka taka rol ɗin da ake buƙata a ciki.
Na dai kamanta.
To masha Allah. Ya aka yi aka samo sunan Alhajin Bireka?
A ta yadda aka samu sunan Alhajin Bireka ba wani abu bane mai dogon zango a wajen bayani. Yadda aka samu sunan Alhajin Bireka, a lokacin da aka hana fim a Kano, ni kuma lokacin ina industry, to har ma na yi nisa ma da harkar ma na haƙura da ita kwata-kwata, sai Allah ya kawo Hamisu Breaker ya fara waƙoƙi. To ainihin halaƙanmu da shi ta sanadiyyar yayan shi RC Top, shi ne abokina. To sai Hamisu sai ya kasance yana so ya janyo ni saboda ni na san 'yan fim a lokacin. Yadda muka taso ni ya san na san 'yan fim, na shiga cikinsu tun ina yaro nake cikinsu. Sai ya janyo ni akan bashi wata ƙaramar gudunmawa a tattare da
Wanda zai sa shi ma ya shiga harkar masana'antar?
To da Allah ya sa shi ya yi suna, ya fara yin suna, kuma kin san kowa da irin level ɗin da Allah ya mai a rayuwar shi. Maimakon a ringa cewa Hamisun Alhaji,
Me za ka dinga Alhajin Hamisu?
Alhajin Bireka.
Ok, sai zamana an canja suna, maimakon a ce shi yana haɗa kanka da kai. Sai zamana kai ake haɗa da shi.
Sai ake misali da ni, ake misali da shi a kaina. Maimakon shi ai misali da ni.
Eh, saboda Allah ya sa ya fi ka suna ɓangaren da ya ɗauka
Kuwa gaskiya ne, haka ne.
A wace shekara ka shiga masana'antar Kannywood?
Kannywood? Turƙa shi. Ni tun ina ɗan yaro na shigo 2004.
Ka taso a cikinta kenan.
A'a wallahi. History ne mai ƙarfi. 2004 na shigo Kannywood.
Kenan ka daɗe a cikin harkar sosai.
Ta sanadiyar wani yayana Falalu Abubakar Ɗorayi, wanda aka fi sani da Falalu A Ɗorayi.
Falalu A. Ok. Shi ne ta sanadiyarsa ka shigo harkar masana'antar.
Shi ne nake tuntuɓa mai ina son fim, ina so zan shiga harkar fim. Ne ƙanƙanta lokacin sosai, ban da waya ma. A wayar yayata nake kiran shi, "Hello yaya Falalu, zan shiga fim kaza kaza." Sai ce kwantar da hankalinka.
Eh, za a kira.
Da ya tabbatar dai da ina son abin irin sosai haka, har iyayena dai na sa mamata sun yi waya da shi, yata suna yin waya da shi.
gaske.
Kawai wata rana sai ya kirawo ta, sai ya ce ki gaya wa Abubakar gobe ya zo gida ya same ni, za mu je fim.
Masha Allah, shi ne farkon shigar ka masana'antar
Shi ne farkon shiga ta fim. A ranar kuwa kai, a inda ka san biki na aka yi.
Saboda farin ciki.
Ai na yi wanka ya fi so 10. Za a cika na ake fara.
Saboda kar a ji wari.
Yi wallahi.
Wani fim ne, ya sunan fim ɗin?
Wani fim ne ana ce mai Tsimaye, fim ɗin Adamu na Gudu ne. Shi ne ina ji Adamu na Gudu ya fara producing wani wanda za ki ji ana in balo balo.
Balalin ɗin soyayya.
Abin da zai baki dariya ko zai wa 'yan kallo dariya kuma za su so su ji. Da aka kai ni zan yi fim ɗin. Ni zan girma in zama Ali Nuhu.
Ok, kana ƙarami ke.
Ina ƙarami zan girma in zama Ali Nuhu aka kai ni. Ana zuwa sai aka ce a'a, ai shi fari ne, ba zai ba. Ya yi haske.
Kake nan ka fi shi fari.
Aka kore ni fa. Na sauko daga kafar bene zan fita. Na irin abinci ma aka zuba mana da su Ahmad dan Ali Nuhu lokacin muna ƙanana dai haka za mu ci. Na kasa cin abincin nan, na sauko za a ɗora na a caɓa in tafi gida. Wallahi sai ga Ali Nuhu na ya hawo. Tif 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 tif, ce lafiya? Ya ne? Ce a ai shi ne wanda aka kawo shi zai fito a kai kuma ya yi haske.
Yana
Ce haba, haske kuma ya?
Ana karanta script ɗin, mu talakawa ne ai. Ce zan iya rinewa in koma Baƙi.
Baƙi.
Zai kai za ka yi. Sai na ji kamar aljanna Firdausa aka ce gata.
Ma shi ya taimake ka kenan wannan abun da
A nan na koma kai gaskiya dai hali irin na Ali Nuhu shi sa ya zama sarki.
Ali Nuhu.
Gaskiya a Kano dai ba za a samu ba gaskiya dai, sai dai Allah ne da ke da ikonsa da ya kawo mana shi, kuma zai iya kawo wani.
A samu.
Amma hali irin nasa
Zai yi wahala ke.
Gaskiya dai. Kuma har yanzu wannan zumuncin yana nan ƙarfafa.
Yana nan. A tsakaninku.
Yi wallahi, son daddy.
Masha Allah. A wancan lokacin da ka fara yin fim, role ɗin da kake takawa a wancan shi kake yi a yanzu?
A'a, ai duk wanda zai shigo harkar fim zai gaya miki, kina hira da jarumai kala-kala za su gaya miki, dai mutum zai faɗa miki gaskiya. Abin da ya kawo shi ba shi yake yi.
Yi ba ke.
A yaro na fito, harka ce ta kuka, lokacin Biba ce ma babata ta rasa, harka ce ta kuka da abin tausayi.
Ok, a lokacin ke.
Eh, a lokacin. To kuma
Daga baya sai ka canja kuma ka koma wani.
Wallahi dai industry ta canja ni.
Ok, ba kai ka canja ba kenan, Karakter ce ta sa ka canja haka.
Ba ni na canja. Wallahi ban taɓa yin wannan role ɗin ba sai a duniya.
Ka taɓa yin wata rayuwa a baya wadda salon dabai ya zo maka da sauƙi a fina-finai?
Eh, to. Eh, gaskiya duba da yanayin society ɗin da na taso da kuma yanayin abokanai haka, wannan rayuwar ta salon daba, banda dai ƙwace, banda sauran dai abubuwa wanda muke na aikata laifi. Gaskiya an ɗan taɓa rashin ji kaɗan.
An ɗan taɓa A baya kenan.
A baya, lokacin bayan ma na yi tsimaye, harkar fim ta bar Kano, to sai na shiga irin wannan rayuwar haka, irin abokanai na banza, Harka dai in fito miki a mutum gaskiya, harkar deal, na yi harkar deal, irin a ɗebi kuɗin iyaye a je a kashe, a yi wata tsiya ne duk na yi.
Harkar ke. Na banza.
To kuma sai Allah ya kawo fim, ni gaskiya shirya ne.
Sai yasa da ka shigo fim sai ka daina wancan.
Sai ma kuwa.
Da ka samu wannan role ɗin sai ya zamana ya baka wata gudunmawa a wacce rayuwar da kai a baya ke.
Kamar mota ce a tura ta, kin ga za ta yi gaba ko? To haka ne.
Eh, za
Sai na tuno da wannan abun sai nake ɗan saka shi.
rayuwar ta baya da kai.
Amma yanzu alhamdulillah ana cikin rufin asiri.
Sa a cikin fim. Idan wani ya haɗu da kai wanda ya san ka a da, ya gan ka yanzu, ya san kuma harkar da kake yi a fim ga abin da kake, yana jin tsoro idan ya gan ka?
Kai, ai abubuwan ma sun yawa. Wallahi akwai wanda a masallaci ma na sa ƙafata a jikin tashi janyewa yake yi.
Saboda tsoronka da yake.
Wallahi sai da aka idan na riƙe shi nace kaga wannan abin da kake sallar ka ba ba haka aka ce a daidaita sahu haɗa kafaɗa.
A'a, to shi yana ganin kamar abin da kake yi a fim a gaske ma haka.
Ma haka kamar sallan ma kawai biyo ne aka yi a guje na shigo masallacin. Sannan kuma akwai wani abu da ya ƙara sa ni na ji kamar ma in daina fitowa a haka. Mun je wani gida shooting ɗin fim. Wallahi gidan da 'ya'yanta da komai ta tattara su ta kulle su a ɗaki ɗaya. Ga ɗan daban ne ya zo, ga ɗan daban, wayata, wayata, jakata. Wallahi haka ne kuma shooting muka je. Amma da daman daga wani wajen muke muka biyo ta wajen.
Biyo kuma za ku iya tafiya.
Da kayan daba a jikina da kayan wacce tsiya ne shi yasa. Amma da na shirya zan tafi gida normal na sa manyan kayana. Sai da ta zo ma ne alola ma a kusa da inda take bata gane da ba.
Waccan shiga ita ta sa ta gane ka, amma an ka cire wayancan kayan ba kowa ne kenan yake iya gane ka.
Zan yi mu'amala na dai ba haɗa ido muka yi da kai ba za ka ce. Wata ran ma an ka ce kaman jajaye zan ce wannan yaron ana yawan cewa muna kama da shi amma ba ni ba ne.
An ka sa manyan kaya kenan.
Ai bana ma amfani da ƙananan kaya, duk wanda ya san ni a waje sai dai in fim za a yi nake ɗaukan irin wannan kayan in saka a jiki.
Sai dai in fim. Idan aka ganka aka tsorata, kana ganin hakan a matsayin wata nasara ko kuma akasin haka?
Nasara kai.
Aka Ok, ka kai.
Na yi achieving. Ai dama abin da ake so in aka ce kai ɗan fashi ne ko aka ce wani mugun mutum ne kai, to ka kasance a wannan mugun. Shi wanda ya ɗauko ka ya san za ka rufe mai wannan position ɗin.
Ok, ka
In ka ganni ka ji tsoro ka gudu, dariya zan yi.
Ka samu nasara.
Tunda baka taɓa ganin ɗan ƙwace a fili ko ɗan fashi ka gan shi a fili, dole ka gudu.
Dole ka gudu, wannan haka yake. A da ana ganin ka a fim ɗin a duniya. Kwatsam sai aka daina ganin ka a cikin fim ɗin nan, me ya faru?
Har yanzu ana a duniya dama?
To.
A yadda aka ɗauko a duniya mu 10 aka gwada. Kuma cikin ikon Allah Gabaki ɗayan mu za a iya cewa kowa ya kai inda yake kaiwa. Da aka samu matsala ne tsakanin shi ainihin producer, director ɗin da shi producer Yaya Tijjani, shi ne ya zamanto sai ya koma kowanne ɓangare. Ni kuma a rayuwata babu wanda nake so mu samu matsala da shi a cikinsu. Shi sa ban koma ba kuma ban je wani ba na wajen wanda yaya yake gaba ɗaya, sai na haƙura da wannan layin.
Fim ɗin gaba ɗaya. Shine dalilin ka na barin fim ɗin?
Eh, gaskiya dai ba na son a ce yau ga wani na ɓata mai rai a wannan harkar.
Kamar matsala kamar yaya?
Matsala?
Eh, kamar yaya? Da ka ce ba ka son ka samu matsala da
Ina fahimci tambayar ki, aikin jarida ake mun. Matsala tsakanin su.
Su biyu.
Eh, saboda abin ya kai wani iri kaman za a riƙe riga a daku ko wani abu haka. To ni kuma ina ganin cewa shi ainihin darakta Sunusi Ɗan Yaro shi ya fara talla a kawo ni cikin fim ɗin A Duniya. Shi kuma tuni daman shi ma kansa Yaya Tijjani Asasi ya yi casting a zuciya zai saka ni.
Sai kuma ya yi.
Eh, saboda ya zauna a unguwarmu na waye shi, shi kuma Sunusi daman tare muka shiga harkar fim da shi da kowa da kuma. Sai aka kira ni A Duniya, aka gwada ni kuma aka samu abin da nake so, sai jajaye ta hau.
Aka ga ka cancanta. Masha Allah. Shine dalilin ka kenan.
Shine dalilin da ba zan wani ɓangare ba. Ai ban yi fim ɗin yayan ba, ban kuma koma cikin A Duniyan ba.
Menene ya faru aka daina ɗaukar fim ɗin Illar Daba?
Eh, Illar Daba kaman fim ɗina ne a kamfani na na yi shi. To daga bisani ne shi ainihin daraktan kaman janyo shi ne na sako shi. Duk wani abubuwa da wani abu muna yi tare. To sai abin ya zamanto irin na ɓacin rai.
Tsakaninka kai da shi kenan.
Tsakanina ni da shi. Akan ma talluka ne ma na magani na fitar da episode 1 to 2. To akan talluka ne na magani yake ganin kamar ina almundahana ko wani abu.
Kamar ya almundahana?
Kamar yanzu a ce za a ban miliyan 1 aka ce in kawo 500,000. Kin ga ai son zuciya ya shiga ciki.
Gaskiya haka ne.
To shine kawai da ƙarshe ma for the ending duk duniya abin da na fi so, ko kuma in ce wadda na fi so a rayuwata, mahaifiyata, sai ta ce in ban maganar To shine kuma har kawo yanzu ban san ma ya aka yi ba.
fim ɗin gaba ɗaya. Menene tsakaninka da Sultan?
Abdulrazak Sultan. Abdulrazak Sultan tsakanina da shi aboki ne, tare da shi muka taso, tare muka shiga harkar fim.
Lokaci.
Kuma eh, kusan tare muka shigo saboda aitin yana wani fim Tsotsayi, ni kuma ina fim ɗin kaina, wani fim Ruƙiya. Shi na fara producing lokacin kafin ma bayan mun yi Tsumaye ne. To tare muka taso, unguwan mu ɗaya, tun muna shekara bakwai bakwai muke rayuwa har kawo yanzu, kuma sai wani abun ne ma ya ƙara Ma'amala na mutunci.
haɗa ku.
Ana yi har kawo yanzu.
Ya zama dai kamar abokin sana'arka ne kuma abokinka ne ta baya.
Abokin 'yar gala-gala tun muna yarinta.
Wani abu ka taɓa yi mafi haɗari a cikin fim wanda har ya wuce acting ɗin da kai?
Akwai wani abu wanda na taɓa yi, wani dialogue.
Kamar
Ina ji a talla ne ma na siyasa. Dan lokacin ma ina kamar saba-saba haka, yaran suka kirawo ni, ai za mu yi talla na AA Zaura, za mu kai masa, in an ba da kuɗi to za a raba.
za a
Na ce a'a, kawai ni ku bani abin da ya samu. Lokacin ko ina ji 20K ki suka bani, na san irin wayannan za a je a dawo ba za a dawo ba. Wannan abun gaskiya fi sabilillahi a cikin society jama'a suna cewa ma an kama ni a kansa. In na je wani garin ko wajen taro na je ma shine opening ɗina.
Ok, wannan abin ke.
Eh, kuma kaman ya janyo min riba, ya janyo min faɗuwa a wajen wasu.
Faɗuwa. Me shi?
Wata magana ce da nake cewa na rantse da sarkin da yawa Bilal ɗaukaka a wajen kiran sallah, ko duk wanda ya zo ya mun magana akan sayar da ganye, in ba sai na more shi ba, jayi mu ta ci ni. Ba su ba mu aikin yi ba, muna ƙwatar 'yancinmu, ɗari ɗari biyu muke karɓa, amma baƙin ciki suke. To wallahi ba kwamati ba, ko Fir'auna za su naɗa sai mun sha eh.